Tambaya ta 52, wasu daga cikin wanda suka musulunta a lokacin da'awa da aka bayyana da'awa a fili, aka bayyana da'awa a sirr, ma'ana a fili, tunda mun yi magana a da'awar da aka yi ta a sirrance. To akwai Diman bin Diman ya kasance daga cikin wanda suka musulunta, kamar yadda Ibn Abbas radiyallahu an yake cewa anna Dimadan, haƙiƙa Dimad ya je garin Makka a lokacin yana yin ruƙuya daga cikin abin da yake na iska. Idan mutum aljanu sun shafe shi, to shi mai maganin aljanu ne, mai ruƙuya ne. To saboda haka sai ya ji daga cikin wasu wawaye daga cikin mutanen Makka suna cewa Annabi Muhammadu sallallahu mahaukaci ne, wal iyaz billah, suna cewa mahaukaci ne. Sai yake cewa da a ce shi wannan mutumi da kuke tuhumarsa da hauka da zai zo wajena, wala Allah Allah zai ba shi lafiya a hannuna, tunda ni dama abin da nake warkarwa kenan, maganin wanda yake da larura ta aljanu. Saboda haka sai wannan bawan Allah ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad, yake ce masa ni fa mutum ne mai ruƙuya daga cikin irin wannan larura da take ta aljanu, kuma ina fatan Allah maɗaukin sarki ya baka lafiya a hannuna, shin kana so in maka wannan magani? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayi godiya ga Allah, innal hamdalillah, innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu, zuwa ƙarshe. Ya gode wa Allah, ya ce mai yahdihillahu fala mudilla. Duk ya karanta wannan, wanda Allah ya shirye da shi ba wanda zai batar da shi. Daga ƙarshe ya ce ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kuma Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Sai ya ce na ji shi wannan bawan Allah Dimab yake cewa na ji dukkanin zantuttukan bokaye da zantuttukan masu sihiri da zantuttukan mawaƙa, amma ban taɓa jin irin kalmomin da kake faɗa ba a yanzu ya kai ma'aikin Allah. Ya ce lallai na zo in maka mubaya'a in karɓi addinin musulunci. Sai wa manzo Allah mubaya'a ya karɓi addinin musulunci a wannan lokaci. Sannan kuma har mutanensa ma daga baya suka zo suka yi. Wannan hadisi Muslim ya rawaito. Kaga shi da aka ce masa da wawaye suke tuhumar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai hauka a tare da shi, sai ya je ya gani ra'ayil aini cewa hakan ne ko ba hakan ba ne. Sai manzo Allah ya godiya ga Allah, yayi abubuwa na addini, ya gode wa Allah, ya salati a gare shi. To da ƙarshe sai ce ya je wajajen bokaye mabambanta da wajen masu sihiri da wajen wanda suke mawaƙa, amma bai taɓa jin zance mai daɗi irin wannan zancen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. To kaga dama irin wannan abin da ake sukan mutum a gefe, in ba zuwa kai ka zauna da shi ba ka ji me yake faɗa, ba lalle ka gane cewa abin da ake faɗa a kansa gaskiya ɗin ne ko ba gaskiya ba. Sai ka je ka yi bincike akan mutum, ka zauna da shi, ka tattauna da shi, amma ba a kawo maka zancen mutum ba ba tare da ka yi bincike a kansa ba. To kaga wannan bawan Allah sai ya je tabbatarwa da kansa, da ƙarshe ma Allah ya taimake shi har ya karɓi addinin musulunci. Tambaya ta 53, wasu daga cikin ma'ana usulubai, hanyoyi da mushrikai suka bi wajen yaƙar da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, sun dinga yin ƙoƙari su ma'ana su azabtar da manzon Allah, su dinga cewa za su yi masa narkon azaba ta hanyar bin wajen amminsa Abi Talib, su ce ya ja wa wannan ɗan ma'ana ɗan ɗan uwansa kunni, yana zagin su, yana zagin allolinsu, yana cutar da addininsu. To haka suka dinga zuwa kai ƙara. Hanya ta farko kenan, suka dinga kai ƙara wajen Abi Talib. Ya zo a cikin hadisi, Qurayshawa sun je wajen Abi Talib suka ce, a kaga Muhammad? Suka ce masa, shi wannan Abi Talib, suka ce ina Muhammad, ya kasance yana cutar da allolinmu da kuma masallatanmu, ka hana shi akan wannan cutarwar da yake mana. Sai ya ce shi Abi Talib, ya kai a Aqilu, je ka taho min da Annabi Muhammadu sallallahu, ka kirawo min Annabi Muhammadu. Sai ya ce sai na tafi, sai na je na zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da na zo sai ya ce ya kai ɗan ɗan uwana, in ji Abi Talib ya ce wa Annabi, ya kai ɗan ɗan uwana, Me yasa haƙiƙa bani ambika, wannan 'yan uwan amin naka ko kuma mutanenka Qurayshawa suna zuriya cewa kana cutar da allolinsu da kuma abin da yake masallatansu, ka daina, ka bar wannan abin da suka kawo ƙararka a kai. Ya ce sai manzo Allah ya ɗaga kansa zuwa sama ko idanuwansa. Wata ruwaya take cewa manzo Allah ya ɗaga kansa, wata ruwaya kuma tace idanuwansa ya ɗaga. Saboda haka sai ya ce ni ba zan iya samun ikon daina abin da kake hana ni ɗin nan ba, saboda me? Ko da kuwa za a in dai rana za ta fito ba zan iya daina wannan al'amari na kira ga addinin Allah ba. Saboda haka sai ya ce to shikenan, dan uwa dan uwana bai ƙarya ba, ka je ka ci gaba da da'awarka. Ya ce ya ƙyale shi ya ci gaba da da'awarsa. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce kamar yadda aka rawaito shi